بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 23 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan uku shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 168 cikin tafsirin wannan sura, wanda za mu tashi akan aya ta 218. Gabanin mu fara karatu, akwai tunatarwa dangane da taimakon Sautul Haq da aka saba karɓa, da fatan 'yan uwa za su ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wataala ya ba su lada. Za a karɓa a yau da kuma sati mai zuwa insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ba da lada, ya sanya a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladhina hajaru, da kuma waɗanda suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi domin Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne wallazina hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka kuma yi jihadi saboda Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne suke fatan samun rahamar Allah. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin kai. A munasabar wannan ayar da ayar da ta gabata, wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan abin da ya faru tsakanin musulmi da kafirai, wanda har ya jawo aka yi ta cece kuce, duba da cewa musulmi sun shiga wani yaƙi a lokacin da aka haramta yin yaƙi, wato cikin wata mai alfarma. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi waɗanda ya saukar da aya wacce take nuna abin da musulmi suka yi a lokacin, ko kuma waɗannan musulmin suka yi a lokacin, akwai kuskure a ciki, laifi ne babba. To amma abin da su kafirai suke yi, wanda wato ya ninninka abin da su musulman suka yi na laifuffuka, ba za a taɓa haɗawa ba. Ya kamata da su daina waɗannan maganganu, domin su kansu masu laifuffuka ne manya-manya.
Daga cikin laifukansu akwai kafircewa Allah, akwai hana bin hanyar Allah, akwai fitar da musulmi daga gidaddajinsu da korarsu daga cikin ahalinsu, wanda wannan dukkaninsu manyan laifuffuka ne suna yin su. To ya kamata a ce wannan laifuffuka da suke yi sun hana su su yi magana akan laifin wasu. To sannan Allah subhanahu wataala ya magana akan wanda ya yi ridda ya bar addininsa. Allah subhanahu wataala ya ce in ya mutu yana kafiri, to aikinsa gaba ɗaya zai rushe a ranar gobe kiyama, sannan kuma ya zama cikin 'yan wuta waɗanda za su dawoma a cikinta har abada. To wannan aya, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah, alaƙarta da ayoyin da suka gabata, akwai ruwayoyi guda biyu waɗanda za su fito da alaƙar da ke tsakaninsu. Ruwaya ta farko, Ibnu Jarir at-Tabari da Ibnu Abi Hatim su suka fitar da ita, da Abu Ya'la a cikin littafinsa al-Musnad, daga Jundub ibn Abdullah. Daga Jundub ibn Abdullah yake cewa yayin da abin da ya kasance na al'amarin Abdullahi bin Jahsh, abin da ya wakana na wato na Abdullahi ibn Jahsh da shi da sahabbansa, wanda har suka kashe Amr ibn al-Hadrami, wanda kuma Allah da subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi akan wannan. Bayan abin ya faru, sai wasu daga cikin musulmi sai suka riƙa cewa in lam yakunu asabu fi safarihim wizran falaysa lahum fihi ajr. To waɗannan dai, wato Abdullahi bin Jahsh da shi da waɗanda suke tare da shi, idan har ba su yi laifi ba a cikin wannan tafiyar tasu, wato ba su samo laifi ba saboda abin da suka yi na kashe Ibn al-Hadrami, to ba za su samu lada ba, wato ba za su samu lada ba saboda sun yi wani abin da Allah bai yarda su yi ba. To sai aka riƙa faɗar irin wannan magana. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Waɗanda suka yi imani da waɗanda suka yi hijira suka yi jihadi saboda Allah, to waɗannan suna fatan samun rahmar Allah. Wato Allah ya nuna cewa waɗannan mutane ba za su rasa samun lada ba, ko da kuwa a cikin abin da suka yi akwai kuskure, kuskuren su daban, sannan kuma abin da suka yi daidai shi ma yana nan daban, kuma Allah zai ba su lada a kansa. Ruwaya ta biyu ita ce ruwaya da Ibn Jarir tabari da Ibn Abi Hatim suka fitar daga Yazid ibn Ruman daga Urwa ibn Zubair. Urwa yake cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani dangane da al'amarin da ya faru tsakanin Abdullahi bin Jahsh da mutanensa da kuma Amr ibn al-Hadrami da mutanensa, wanda ya ta jawo musulmi suka shiga, ko kuma su waɗannan suka shiga cikin wata irin matsala, Allah subhanahu wataala ya yi musu ita. To bayan komai ya an gama komai, aya ta sauka an nuna cewa abin da kafirai suke faɗa ba su da haƙƙin su yi wannan magana domin laifuffukansu sun fi na waɗannan girma. To sai shi Abdullahi ibn Jahash da shi da waɗanda suke tare da shi sai suka riƙa tunanin to za su samu lada, za su samu lada tunda dai wani aiki suka fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su, to kuma ga abin da ya zo ya faru. To shin wannan aikin da suka je suka yi da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka ɗauke batun laifin da suka yi, shin za su samu ladansa? Suka tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya rasulullahi, anatma'u an takuna lana ghazwa nu'ta fiha ajr almujahidin? Shin mu sa ran za mu samu ladan fita yaƙi, za a kuma ba mu ladan waɗanda suka fita jihadi? To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. To wannan su ne mafi ingancin ruwayoyi da suke nuna sababin saukar wannan aya, cewa ko dai wasu daga cikin musulmi su suke ta magana akan cewa to waɗannan mutane ga abin da ya faru, za su samu lada ko ba za su samu lada? Wasu ba suka ce ba za su samu lada ba. Sai kuma ruwaya ta biyu wacce take cewa su da kansu sun tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallama shin za su samu lada? Wannan aya ta sauka take nuna cewa Tunda har sun yi imani kuma sun yi hijira kuma sun fita jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan su sa tsammanin samun rahamar Allah. Allah ba zai hana musu rahamarsa ba. Ibnu Atiya a cikin littafinsa Al-Muharrar al-Wajiz, bayan ya kawo wannan ruwayoyin, yake cewa to amma ita ayar tana nan, ma'anarta tana nan tare da dukkan wani wanda ya aikata abin da ayar ta ambata na imani da hijira da jihadi fi sabilillah, to shi ma ya shiga cikin ula'ika yarjuna rahmatallah, ba wai ta takaita akan su kadai ba. To da haka kaga idan ka duba wannan ruwayoyi guda biyu, zaka ga munasabar wannan aya da ayoyin da suka gabata munasaba ce a fili. Wasu daga cikin malamai suka ce munasabar bayan Allah subhanahu wataala ya wajabta yaki, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, ayoyin da suka gabata, ya kuma bayyana cewa wanda ya bar ya ki fita a yi jihadi da shi tare da cewa ya zama wajibi a kansa, akwai wani narko da zai biyo baya. To sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kawo albishir da kyakkyawan alkawari ga waɗanda su kuma suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi. Kamar yadda aka sani cewa Alkur'ani masaniya ne, yana biyan ta komai. Na kawo batun aljanna, aka kawo batun, sai aka kawo batun wuta, aka kawo batun albishir, aka kawo batun gargaɗi, aka kawo batun azaba, aka kawo batun rahama, aka batun mutanen kirki, aka na wanda ba mutanen kirki ba. Wato ana komai ana kawo shi biyu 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 biyu, shine masaniya, wato yana biyan ta komai. To saboda haka an yi maganar waɗanda suka wato watsi da musulunci da irin abin da zai biyo baya na ukubar Allah, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi sakamako kyakkyawa na waɗanda suka bi hanyar Allah subhanahu wataala. To kaga nan ma munasabar ta fito tsakanin waɗancan ayoyi da suka gabata da ita wannan ayar. Wasu daga cikin malamai suka ce har ila yau daga cikin munasabar da ke tsakanin wannan ayar da ayoyin da suka gabata, ayar da ta gabata ta yi maganar ridda, wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum, har zuwa ƙarshe. Ayar ta yi maganar ridda. To shine wannan kuma ayar sai take so ta nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi imani suka yi hijira, su waɗannan Allah subhanahu wataala ya kare su, ba za a samu murtaddi a cikin su ba, ba a samu mai hiridda a cikin su ba. Saboda me? Saboda manya-manyan ayyukan da suka yi, Ubangiji subhanahu wataala ya yarje musu, ya sa hale musu samun rahamarsa. Saboda haka wannan aya kamar tsarkake muminai muhajirai take yi, a samu wani yayi ridda daga cikin su, tunda an yi maganar ridda, wa man yartadid minkum an dinihi. Wani na iya cewa ai kaga tunda Allah yana jan hankalin su ko yana ja musu kunne kar su yi ridda, to akwai yiwuwar wasu sun yi ridda din. To sai waɗannan ayoyi suka zo na gaba waɗanda suke nuna cewa a waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi hijira tare da shi, suka yi jihadi tare da shi, to waɗannan ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan masu fatan samun rahamar Allah ne, waɗannan babu mutum wato a samu ridda ko murtaddi a cikinsu. To wanda duk yana iya zama munasaba ce ta kawo wannan aya bayan ayar da ta gabata. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta musu yin imani da shi na rukunnan imani, suka bi Ubangiji subhanahu wata'ala cikin dokokinsa, wallazina hajaru, da kuma waɗanda suka yi hijira. Hajara daga al-muhajara daga al-hijra ne, an samu kalmar daga al-hijra, kuma ta zo da sigar mufa'ala. Kalmar abin sigar mufa'ala tana nuna abu ne da ya fito daga bangarori guda biyu. Na ce hajara kama a ce qatala, kaga ba zai yi mutum ɗaya yaƙi ba sai da ɗaya ɓangare. To haka nan hajara tana nuna cewa kamar khasama, mutum ba zai husuma ba sai da abokin husuma. Ce sun yi husuma, to za a kawo alif, ana kiranta abin nan alif ta mufa'ala da dilala, siga ce ta mufa'ala. To nan hajara ya nuna cewa wannan hijira ta faru saboda wani abu da ya taso daga ɓangarori guda biyu. Ba zai yiwu haka kawai mutum na zaman lafiya cikin iyalansa da dukiyarsa da ainihin danginsa da abokansa, haka kawai ya bar ƙasarsa ya kama ya hijira. Dole sai akwai wani abu wanda zai sa shi yin hijira. Wannan yana nuna cewa waɗannan sun yi hijira, sun bar inda suke, sun bar garuruwansu saboda tsangwama da ƙiyayya da kafirai suka riƙa nuna musu. To shi yasa sigar take zuwa da lafazin, wato da siga ta mufa'ala, domin A nuna cewa hijirar ta faru ne saboda wani abin da ya taso daga ɓangarori guda biyu na ƙiyayya. Kafirai suna nuna wa musulmi ko sun nuna wa musulmi ƙiyayya da tsangwama, sun riƙa takura musu, suna hana su addinin su, wanda ta sa dole su yi hijira, su yi ƙaura, su koma inda za su bauta wa Allah. Ko kuma mufa'ala a nan ta zama tana, wato sigatul mufa'ala a nan lidilala alal mubalagha, da a nuna cewa abu ne wanda ya kai matuƙa sosai, kamar yadda a larabci kake cewa afakallah, afakallah, kaka siga ce ta mufa'ala, amma a nan tana nufin mubalaga wajen nema maka afuwar Ubangiji subhanahu wata'ala da lafiyarsa. Wato ana nufin waɗannan hijira ce suka yi, hijira ta sosai, ta gaske, domin sun bar abin da duk suke ciki, sun fito ba zata, ba tare da shiri ba, sun bar dukiyarsu, sun bar ‘yan uwansu da gidajensu da danginsu da ‘ya'yansu. Saboda haka hijira ce ta gaske, shi yasa take zuwa da lafazin wato siga ta mufa'ala. Abinda ake nufi da muhajara shine barin mutum ya bar garinsu, ya bar danginsu, ya bar dukkan wani wanda yake tare da shi saboda wani dalili. A shari'a tana da ma'ana guda biyu: akwai al-ma'ana al'am, akwai al-ma'ana al-khas. Akwai hijira da ma'anarta gamammiya, akwai kuma hijira da ma'anarta keɓantacciya. Gamammiyar ma'ana shine mutum ya ƙaurace wa duk abin da Allah ya hana. Wannan hijira ce bi ma'ana al'am, mutum ya ƙaurace wa duk abin da Allah ya hana. Al-muhajiru wal muhajiru man hajara ma naha Allahu an, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muhajir shine wanda ya ƙaurace wa abin da Allah ya hana. Saboda wannan ma'ana ce da ta ƙunshi wato hijira da ma'anarta mai faɗi. Saboda kaga ashe duk mumini wajibi ne a samu wannan hijirar tare da shi, wato ya ƙaurace wa abin da Allah ya hana. Akwai kuma ma'anarta ta musamman, al-ma'ana al-khas, wanda yake keɓantacciyar ma'ana, shine mutum musulmi ya bar ƙasarsa, ya bar garinsa don Allah da manzansa, domin garin da yake gari ne na kafirci, an hana shi ya yi addininsa, an hana shi ya tsayar da addinin shi, ba yadda zai bauta wa Allah a garin, ko ba zai iya kare kansa ba. To wannan ya zama wajibi ya tashi ya bar wannan gari ya yi hijira. To wannan ma'anarta ce ta shari'a, keɓantacciyar ma'ana, ita ce wadda ta zo a cikin hadisin Umar Ibn al-Khattab: wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda duk yayi hijira dan Allah da manzansa ko zuwa ga Allah da manzansa, to hijirarsa tana ga Allah da manzansa. Wanda kuma yayi hijira saboda wata duniya da zai samu ko matar da zai aura, to hijirarsa tana ga abin da yayi hijira domin sa. To wannan hijira ce bi ma'anar khas, ma'anar ta keɓantacciya, shine tashi daga wani guri zuwa wani guri domin samun mutum ya samu walwalar bautar Allah. Wannan ayar wallazina hajaru ta ƙunshi duka ma'anonin guda biyu. Al-hijra bi ma'ana al'am, suka kaurace wa abubuwan da Allah ya hana su, sannan ta ƙunshi kuma hijira bi ma'ana al-khas, domin sun yi hijira sun baro garin su Makka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da shi sallallahu alaihi wasallama sun baro Makka domin su gudu da addinin su, su tsira da addinin su, su kuma kuɓutar da kawunan su daga cutarwa da tsangwama na Qurayshawa. Suka zo Madina, inda suka samu yarjejeniya tsakaninsu da mutanen Madina akan cewa za su ba su kariya da su da iyalansu, ba za su bari wani ya cutar da su ba. Haka suka yi hijira, Annabi ya yi hijira, kuma ya zama wajibi a lokacin duk wani musulmi da ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya bi shi ya yi wannan hijira, domin musulunci ya alfahari da 'ya'yansa, sannan kuma su samu haɗuwa guri guda, su yi ƙarfi yadda za su iya kare kansu. To haka nan musulmi suka ci gaba da yin hijira. Wanda yake Makka in ya samu ƙofar silalewa ya gudu, sai ya gudu, sai waɗanda suke almustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, waɗanda ba su da ikon guduwa saboda raunin su, suna ƙarƙashin wasu, ba su iya gudu ba, to waɗannan su suka yi saura. Amma duk wanda yake da damar ya yi hijira, to ya zama wajibi a lokacin ya yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ba wasan da suke wasu garuruwan daban ba Makka ba, Su ma suka riƙa yi hijira daga Yaman, suna zuwa suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, suna zaunawa a Madina. Sai ya zama na Madina ita ce matattara ta musulmi duka a wancan lokaci. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa daularsa. Wannan ya ba wa musulmi damar su yi ƙarfi, kuma ya gurgunta duk wani shiri na kafirai da suke yi na gaske cewa sun murkushe musulmi, sun ga ƙarshe, sun ga bayansu gaba ɗaya. To tunda sun gudu sun samu kuma amintaccen guri, to wannan sai ya karya duk wani tsarin su. Allah ya sanya waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi al-ulya. Allah ya sanya kalmar su ta kafirci ta zama can ƙasa, da kuma kalmar musulunci ta zama can koli. To wannan daga wannan sababin yin hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi a wancan lokaci, za mu gane hukuncin yin hijira a kowane zamani kuma a kowane guri. Wato baya halatta ga mumini ya zauna a garin da za a fitine shi, a hana shi yin addininsa, ko a cutar da shi idan ya yi addininsa, ko a hana shi bayyana wani abu na aƙidarsa ta addini. To matuƙar yana da ikon barin wannan gari, baya halatta ya ci gaba da zama, ya zauna inda ba za a bar shi ya yi sallolinsa ba, ba za a bar shi ya yi mumarasar addininsa ba, a matsa masa cewa dole sai ya yi kafirci. In kuma ya ce zai musulunci, a ta gallaza masa azaba, a hana masa sakat. To wannan wajibinsa ne matuƙar da yana da iko. Sai idan ba shi da iko, to wannan kuma wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala yana saukewa dukkan wani wanda ba shi da ikon aiki da abin da ya yi masa umarni da shi. Amma dai yana da damar barin garin ya je inda zai bauta wa Allah cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali, ba tare da tsangwama ba. Sawa'un inda zai baro musulmi ne ke shugabantarsa, ko da musulmi ne shugaban gurin, idan har ya kasance ya hana musulmi yin musuluncin, to ba daidai ba ne mutum da yake da ikon barin gurin ya je inda zai musulunci ya zauna, ya ci gaba da zama a cikin wannan yanayi na wato fitina a cikin addininsa. Sannan inda zai koma ɗin, ko da ba musulmi ne yake shugabantar gurin ba, idan har ya kasance gurin za a bar shi ya yi addininsa ba tare da an hana shi ba, ba tare da tsangwama ba, kamar yadda musulmin farko suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, duk da cewa sarkin Habasha a lokacin ba musulmi ba ne, sanda suka yi hijirar bai musulunta ba, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu cewa adali ne, ba zai bari a cuce su ba. Kuma haka ya tabbata, suka yi hijira, suka je suka gama zaman su a can har lokacin da Annabi ya hijira zuwa Madina, wasu suka bi shi suka koma Madina tare da shi, bai bari an cutar da su ba. To duk sanda za a samu irin wannan, to wajibi ne musulmi ya hijira. Amma idan ya kasance ba shi da ikon yi saboda ba ya da inda zai je, to wannan kuma wani abu ne wanda Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Shi yasa shi kansa Najashi, duk da ya musulunta, ai kaga ba a ce ya hijira ba, ya zauna cikin mutanensa, duk da bai iya bayyana musuluncinsa ba, ba a gan shi ya fito yana salloli ba, yana yin ayyuka na musulunci, don saboda ba ya da wannan ikon. Da za su ga alamar musulunci tare da shi, nan da nan za su kashe shi. Sannan kuma 'yan waɗanda suke musulmi a gurin za su shiga cikin wani hali kuma na ƙaƙanika yi. To kaga shi a lokacin abin sai ya sauka daga kansa, ya zama ba a neme shi da wannan ba. Allah subhanahu wataala ya ce wajahadu fi sabilillah, suka kuma yi jihadi dan Allah. Almujahada, aljihadi daga almujahada, mujahada tana nufin wato mashakka, daga aljahad ne ko aljahud, yana nufin wahala, yana nufin wahala, saboda aljihad akwai wahala a cikinsa. Sannan kalmar jihad a ammu mai an takuna bi ma'ana alqital. Akwai kalmar qital, qital yana nufin yaƙi da makami, wannan ɓangaren sun ɗau makami, waɗannan ɓangaren sun ɗau makami, a yi tafka yaƙi, wannan shi ake cewa alqital. Amma aljihad wannan kalma ce da take da faɗi, tana nufin dukkan wani ƙoƙari da mutum zai yi na yaɗa addinin Allah da bashi kariya, sunan shi aljihad, sawa'un zai yi da ransa ko zai yi da dukiyarsa ko zai yi da iliminsa da bakinsa, wannan duk ana kiran shi jihad. Shi yasa za mu ga Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad ya faɗi maratibul jihad, matakan jihadi 13. Saboda kalmar jihad ba wai tana nufin wato koyaushe a ɗau makami ba, sai an ɗau makami ne aka yi jihadi. Ina ji mun sha wannan bayanin shekaru masu yawa da suka wuce. Kalmar jihadi kalma ce mai faɗi. Abinda kalmar take nuna shine Mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen taimakon addininsa, iya bakin ƙoƙarinsa, an yabzula juhdahu fi nusrati dinihi. Mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen taimakon addininsa. Wannan shine kalmar jihad take nufi. Saboda haka ta zamana malamai sun karkasa ta. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad kasa ta, akwai jihad jihadun nafs, akwai jihadul shaitan, akwai kuma jihadul kuffari wal munafiqin, akwai jihad arbab zulmi wal bida'i wal munkarat. Haka ya karkasa su, kuma kowane kashi ƙarƙashin sa akwai kashe-kashe. Kamar jihadun nafs shine mutum ya yaƙi zuciyarsa, yaƙi da zuciya, yaƙi da zuciya shine jihadun nafs, wanda wannan shine yafi komai wahala kuma shine kan gaba. Dan dukkan wani abu da za ka yi na taimakon addininka, in baka fara yaƙar zuciyarka ba, to ba za ka iya yin komai ba. Saboda ka jihadun nafs yake shine kan gaba, wanda shi kuma kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa yana da matakai guda huɗu. Jihadun nafs yana da matakai guda huɗu. Mataki na farko shine al-ilm. Mutum ya matsa wa kansa sai ya yi ilimi, ya san shiriyar Allah, ya san addinin gaskiya, wanda ba zai samu rabo duniya da lahira ba sai da wannan ilimin, sai da wannan addinin. Duk sanda ya rasa wannan ilimin, to zai wato taɓe a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira. Wannan shine matakin farko na jihadu bin nafs, jihadun nafs, jihadun nafs. Mutum ya yaƙi zuciyarsa, tsaya ya ga cewa ya san abin ya san alhuda wa dinil haqq. Allah yake cewa wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. To ya san alhuda shine al-ilmun nafi, wa dinil haqq shine al-amalu salih. Yayi ƙoƙari ya san addinin gaskiya, ya san shari'a, ya san menene zai ya samu rabauta a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Mataki na biyu shine al'amal, al'amalu bil ilm. Bayan mutum yayi ilimi, akwai buƙatar yayi aiki da wannan ilimin, domin ilimin da zai yi ba zai masa amfani ba matuƙar bai yi aiki ba. Dan mutum kawai yayi ilimi bai aiwatar da wannan ilimin nashi ba, ba zai amfane shi ba. Dole sai yayi aiki da shi. Wataƙila ma idan yayi ilimi bai yi aiki da shi ba, ya fi cutuwa sama da jahilci, wato da in ya zama jahili. Wato wanda zai san ya zai ilimi ya ki aiki da shi, ya fi wanda zai yi jahilci. Duk da cewa ba jahilci, mutum ya zauna da jahilci ba uzuri ba ne. Haka kawai mutum ya ƙi neman sani ya zauna da jahilci ba uzuri ba ne. To amma wanda zai sani ya take saninsa, ya fi shi zama wato mai laifi. To wannan shine mataki na biyu na jihadun nafs, bayan yayi ilimi ya aiki da iliminsa. Mataki na uku shine ad-da'wa, ad-da'watu ilai, ya yaƙi zuciyarsa akan ya ga yayi kira zuwa ga wannan abin da ya karanta, abin da ya sani, ya koya ma wanda bai sani ba, ya ja hankalin wanda yake ganin ya ɓace ko ya manta ya tuna masa. Domin wanda duk ya ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi na shiriya da ilimi, to wannan babu shakka yana ƙarƙashin la'anar Allah da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya faɗa. Saboda haka iliminsa ba zai amfane shi ba, aiki da iliminsa ba zai kuɓutar da shi ba matuƙar zai sani kuma ya ɓoye ma wanda ya kamata ya sanar. Da haka dole ne ya fito ya kira mutane ya sanar da su, domin wannan ne zai kuɓutar da shi daga azabar Allah. Sannan mataki na huɗu na jihadu bin nafs, ko jihadun nafs, afwan, jihadun nafs shine as-sabr, shine haƙuri. Mutum yayi haƙuri akan abin da zai biyo baya yayin da zai yi ƙoƙarin sanar da waɗanda ba su sani ba, yayi ƙoƙarin yin da'awa, yayi ƙoƙarin isar da saƙon Allah subhanahu wataala zuwa ga waɗanda ba su sani ba ko kuma ba sa so. To babu shakka zai gamu da wasu abubuwa waɗanda ransa ba zai so ba, ransa zai so su, ko ma za a cutar da shi. To sai ya yi haƙuri. To idan mutum ya samu, Ibn al-Qayyim yake cewa idan mutum ya samu waɗannan matakai guda huɗu, to wannan shine ya zamo minar rabbaniyina. Yace sara minar rabbaniyina, ya zama cikin rabbaniyuna, da cewa lakin kunu rabbaniyina, ya zama malami na Allah wanda zai yi ilimi Ya yi aiki da iliminsa, ya karantar da iliminsa, sannan ya haƙuri akan abin da zai biyo baya yayin da yake ƙoƙarin karantar da mutane. Yake cewa Ibn Qayyim yake cewa salaf magabata sun yi ijma'i akan cewa, yake cewa fa innahum mujmi'una ala anna al-alim la yastahiqu an yusamma rabbaniyan hatta ya'rifa al-haqqa wa ya'mala bihi wa yu'allimahu. Bawa wato malami ba zai zama malami na Allah ba har sai ya nemi ilimi, ya san ilimin, sannan ya aiki da ilimin, sannan kuma ya sanar da shi. Ya ce to wanda ya sani sannan ya sanar, to wannan shine har a gurin mala'iku a sama ake cewa masa babban mutum. Wannan shine babba. Wazalika yud'a aziman fi malakutis samawati wal ard. Har a cikin mala'iku ana ganin girman sa. To wannan su ne maratibu jihadun nafs, wanda kun ga wannan shi yafi komai wahala, domin dukkan wani abu da za a faɗa zai ginu ne akan wannan maratib guda biyu. Sai jihadu shaitan, wato jihadi da shaidan, yaƙar shaidan, wanda ta kuma ya ce tana da matakai guda biyu, matakai guda biyu, saboda ƙofofin da shaidan yake kawo mutum farmaki da gare su biyu ne. Ƙofar ash-shubuhat wash-shukuk da kuma ƙofar ash-shahawat wal iradatul fasida da Ibn Qayyim yake kiranta. Ko dai ya kullo masa ta hanyar sanya masa shakka da shubha cikin addininsa, cikin aƙidarsa, to ta nan akwai buƙatar ya tsaya ya yaƙe shi, ya ga cewa ya tunkuɗe wannan shubhar da wannan shakkar daga cikin zuciyarsa, kai ya bari wani abu na shubha ko na shakka ya shiga zuciyarsa dangane da addinin Allah, dangane da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi na shari'a. Kai ya yarda shaidan ya bashi, ya yaƙi shaidan, ya ga cewa ya ture wa kansa wannan shubha, ya karya shaidan ta wannan ɓangare. Sana ɓangare na biyu shine ɓangaren shahawat. To shaidan zai ta shigo masa da wasu miyagun tunani da kuma ƙoƙarin sa masa sha'awa, sha'awa ta dukiya, sha'awa ta mulki, sha'awa ta mata, sha'awa ta duniya, wanda za ta sa shi ya saki hanyar Allah saboda wannan. To nan ma ya yaƙi zuciyarsa, wato ya yaƙi shaidan ne ga cewa bai bar shi yayi nasara a wannan ɓangarorin guda biyu ba. To Ibn Qayyim ya ce waɗannan ɓangarori guda biyu, wato yaƙar shaidan ta ɓangaren kawar ko ije shubuhohinsa da ainihin shakkoki da zai sa wa mutum, da kuma ɓangaren wato sha'awa, suna buƙatar tanadi. Ɓangaren farko yana buƙatar tanadi na yaƙini, yana buƙatar uddatul yaqin, yana buƙatar mutum ya tanadi yaƙini. Yaƙini shine mutum ya sakankanci da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa da abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin sunnarsa. Kada ya yarda wani abu na shakka ya shiga zuciyarsa, ya samu sakankancewa da yaƙini. To da wannan ne zai ci galaba, da wannan makamin yaƙini zai ci galaba da shedan ta wannan ɓarin. Ɓari na biyu, ɓarin sha'awat kuma, shi ko yana buƙatar uddatu sabr, yayi tanadi na haƙuri da juriya da tirsasa zuciyarsa ta yi abin da ba shi take so ba, tirsasa ransa yi abin da ba shi yake so ba, abin da ransa yake so na sha'awa ya ga cewa bai ba ransa wannan akalar, wannan damar ba. Ce to da wannan ne zai iya murƙushe shedan. Ya samu makami na yaƙini, ya samu makami na haƙuri, to da wannan ne zai iya yaƙar shedan ta ɓangarori guda biyu duka. To shine da wannan kuma ake samun imama, shugabanci addini, kamar yadda Allah ke cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka sanya daga cikin su, muka sanya wasu shugabanni, shugabanni na addini, waɗanda yahduna bi amrina, suna shiryuwa da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, suka zamo masu sakankancewa, masu yaƙini da ayoyinmu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa imamatu dini tunalu bis sabri wal yaqin. Shugabanci na addini ana samun shi ta hanyar haƙuri da kuma ta hanyar al-yaqin. Fasabru yadfa'u bihi ash-shahawat wal iradat al-fasida, wal yaqin yadfa'u bihi ash-shukuk wash-shubuhat. Saboda haka da haƙuri ne zai raba kansa, zai murkushe, zai fi ƙarfin ainihin sha'awa, sannan kuma da Da ainihin da yaƙini ne zai fi ƙarfin shakka da tababa. To sai kuma jihadul kuffari wal munafiqin, wanda Ibn Qayyim ya ce shi kuma yana da maratib, matakai guda huɗu. Akwai jihadul kuffari bil abin wal munafiqin bil qalb, tun yaƙe su da zuciyarsa, ma'ana ya ƙi abin da suke yi na kafirci, na saban Allah. Akwai aljihadu bil lisan, ya fito ya yi da'awa, ya gaya musu gaskiya, ya ɓata abin da suke ƙoƙarin kawowa na ɓarna ta hanyar amfani da harshensa, ko kuma almal, hanyar amfani da dukiya wajen ya ga cewa ya isar da abin da zai murƙushe kafirci ko kuma zai ɗaukaka musulunci. Hakanan sai jihadu bin nafs, ya tashi shi da kansa ya yi da ransa, ya ma ba da rayuwarsa gaba ɗaya. To jihadul kuffar shine akhassu bil yadi, jihadul munafiqin akhassu bil lisan. Munafikai babu inda aka ce a fito a yi gwagwarmaya da su, a yi gaba da gaba da su. Alkur'ani bai, shari'a ba ta zo da wannan ba. Inda wanda ta zo a yi gaba da gaba da su, su ne kafirai, su ne aka ce a yi jihadul abin nan bil yadi da su. Amma su munafikai sai da a yi jihadin wato gaya musu gaskiya da ƙoƙarin tona asirinsu daban da wato bayyana irin sifofinsu yadda mutane za su gane su. Wannan shine abin da za a yi musu, shine abin da Allah subhanahu wataala ya kira jihadan kabira, wa jahidhum bihi jihadan kabira, ay bil Qur'an. Kai jihad, kai wato ka yaƙe su da shi, wato shi alqur'ani, yaƙi wanda yake mai girma. To sai arbabu zulmi, waɗanda suke ma'abota zalunci, kamar shugabannin da suke da zalunci ko wasu waɗanda suke azzalumai ne. To su ta yaya za a yi jihadin arbabu zulmi wal bida'i wal munkarat? To su wannan akwai matakai guda uku. Mataki na farko bil yadi, da hannu, ga wanda yake da ikon yin wannan, kamar shugaba yana da ikon ya dakatar da duk wani azzalimi da yake zalunci, saboda shi yana da iko a hannunsa, zai iya kama shi, zai iya kulle shi, zai iya hukunta shi, zai iya masa haddi. Wannan yana da wannan kudura din a hannunsa. Akwai bil lisan, wanda baya da kudura ta hannu, to yana da kuma kudura ta lisan, shine yayi magana da baki, ya fito ya tsawatar, yayi wa'azi, ya tsoratar, ya faɗi gaskiya, ya nuna abin da ake yi ba daidai ba a daina. Wannan jihadi ne bil lisan, wanda kaga shi kuma sai waɗanda Allah ya ba su ilimi suke iya faɗar abin da zai ke daidai da wanda ba daidai ba, su yi bayanin abin da yake daidai, su kuma abin da ba daidai ba. Sannan ga wanda ba ya da wannan, ba ya da wannan, shine bil qalb. Mataki na uku shine yi da zuciya, ma'ana ya ki abin da zuciyarsa, kada ya nuna yadda da abin, kada ya nuna amincewa da abin. To wannan shine mafi raunin mataki. To waɗannan matakai duka za mu ga cewa 13 ne. A jihadu bin nafs, a jihadun nafs yana da matakai guda huɗu, sannan jihadul shaitan yana da matakai guda biyu, sannan jihadul kuffar wal munafiqin yana da matakai guda uku, sannan jihadul arbab zulmi wal bid'a shi kuma yana da matakai guda uku. In ka hada matakai guda 13 kenan. Ibn al-Qayyim ya faɗa duk ya shiga ƙarƙashin wallazina jahadu da Allah ya faɗa, duk yana ƙarƙashin wannan kalma. To wanda ya mutu bai yi ko ɗaya daga wannan ba, ya kake zato? Wanda bai yi ko ɗaya daga wannan ba, to kaga wannan tantagare munafiki kenan. Man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazw mata ala shu'batin min an-nifaq, kamar da zuwa cikin hadisin Abu Huraira. Saboda haka jihadi ba zai cika ba sai da hijira, hijira da jihadi ba za su cika ba sai da imani. Waɗanda kuma suke fatan samun rahamar Allah subhanahu wataala su ne waɗanda suka yi waɗannan abubuwa guda uku. Shi yasa Allah ya faɗe su a haka: innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatullah, ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Kamar yadda imani yake farilla akan kowa, dole ne kowa ya imani, wani baya ɗauke ma wani. To haka nan akwai wasu hijratani, Hijira iri biyu, kamar da Ibn Qayyim yake faɗa, ita ma wajibi ce akan kowa a kowane lokaci, akan kowa a samu hijira guda biyu tare da shi. Hijira ta farko hijratun ila Allah azza wa jalla, ce bit tauhid wal ikhlas wal inabati wat tawakkul wal mahabbati wat tauba. Mutum yayi hijira zuwa ga Allah ta hanyar imani da kadaitakar Allah subhanahu wataala, da yin ikhlasi, tsantsanta bauta gare shi shi kadai, da mai da al'amari gare shi, da dogaro gare shi, da jin tsoronsa, da ainihin fata, kyawun fata a wajensa, da sansa soyayya ta koli, da tuba daga laifuffuka zuwa gare shi. Wannan hijira wajibi ce ta samu tare da kowane musulmi, yayi wannan hijira a kowane lokaci. Hijira ta biyu shine hijratun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bil mutaba'ati wal inqiyad li amrihi. Mutum yayi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaya? Ta hanyar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, da miƙa wuya gare shi, da gaskata abin da duk ya faɗa, gaskata shi a cikin duk labarin da ya bayar, da kuma wato gabatar da umarninsa da labarinsa akan umarnin kowa da labarin kowa. To wanda ya zan hijratuhu ila Allah wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Mun kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka mu'minai su ne wanda suka yi hijira tare da manzon Allah, suka yi hijira zuwa gare shi, ko suka yi hijira tare da shi, ko kuma daga baya suka yi hijira suka same shi a can Madina domin taimakawa gaskiya, suka yi iya bakin ƙoƙarinsu na wajen su ga cewa sun kara da waɗanda suke kafirai. Waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan su suke fatan samun rahmar Allah, su ne wanda fatansu na gaske, kuma su suka fi cancantar su samu abin da suke fata. Wanda zai nemi samun wani abu mai amfani ko ya nemi kautar da kansa, kare kansa daga wani abin da zai cutar da shi, amma bai riki hanyar da ya kamata ya riƙa ba, bai bi hanyar da aka ajiye ko a al'adance a duniyance ba, ko a shari'ance a addinance, to wannan babu shakka kawai yana rudar kansa ne, tamanni yake, kawai buri yake yi, buri yake yi kuma rudar kansa yake yi, amma ba raja'i ba ne. Raja'i shine ka tsaya ka yi aiki, sannan kuma ka sa ido ka ga sakamakon aikin da ka yi. Wannan shine abin da musulunci ya nuna wa 'ya'yansa. Amma mutum ya zauna haka kawai yana jiran ya ga sakamako ba tare da yayi wani katabus ba, to wannan shine mai hikima yake cewa tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Kana son ka tsira amma baka kama hanyar da zaka bi ka tsira ba, to ka sani jirgin ruwa baya tafiya akan busasshiyar ƙasasshiyar ƙasa, dole cikin ruwa yake tafiya. In aka fito da shi waje to babu inda zai je. Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan aya yana cewa waɗannan ayyuka guda uku su ne adireshin rabauta, kuma a kansu ne bautar Allah subhanahu wata'ala ta ginu, kuma ta nan ne ake gane mutum da irin abin da zai ci na riba ko kuma asarar da za ta same shi. In ana maganar imani, ya ce wannan ba abu ne da za ka tambayi ya falalar imani take ba, ya ishe shi falala, ya ishi imani falala, kasancewar shi ne yake tantance, yake rarrabe tsakanin masu samun rabauta 'yan aljanna da waɗanda suke samun wato taɓewa su ne 'yan wuta. Idan bawa ya zanto yana da shi, wato yana da imani, to wannan shine ake karɓar ayyukansa na alkhairi idan yayi. Idan kuma ya rasa imani, to dukkan wani aiki da zai yi na farilla ne ba za a karɓa ba, ballantana na nafila. Hijira kuma ita ce mutum ya bar abin da ya saba da shi domin neman yardar Allah. Saboda haka wanda ya yi hijira ya bar garinsu, ya bar dukiyoyinsa, ya bar iyalansa, ya bar abokansa, ya koma zuwa ga wani gari can don neman kusanci ga Allah da kuma taimakawa addininsa. Ce jihadi kuwa shine bazlul jihad, tun ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen karan batta da makiya Allah, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen taimakon addinin Allah da kuma karya kadarkon shedan. Ya ce to kuma shi jihadi shine zirwatu salamil a'mal, al'amal salihah, Shine tozan dukkan ayyuka na ƙwarai, kuma sakamakonsa shine mafi girman sakamako, domin shi jihadi daga nan ne ake yada, ake buɗe da'irar addinin musulunci, a shigar da shi ko ina, kuma a karya lagon bautar wani ba Allah ba, musulmi su samu aminci da zaman lafiya, su aminta a rayukansu, su aminta a dukiyoyinsu da 'ya'yansu. Ce to wanda ya yi waɗannan ayyuka duk da wahalhalunsu, to babu shakka, babu shakka za a same shi mai iya yin sauran ayyukan ne, tunda babu waɗanda suka kai wannan wahala. To don haka ya ce waɗannan su suka fi cancanta su samu rahamar Allah, su yi fatan samun rahamar Allah, domin sun zo da sabab, sun yi abin da zai yake shi ne tsani da ake samun rahamar Allah ɗin, don haka za su sa ido su samu rahamar Allah. Yake cewa wannan dalili ne da yake nuna cewa mutum ba zai ce yana fatan samun rahamar Allah ba sai ya yi abubuwan da ta su ne ake samun rahamar Allah. Amma mutumin da zai zauna kawai ya zaman kashe wando, ba ruwansa da neman aikata abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, kawai ya zauna yana jiran tsammani haka kawai ba tare da ya yi wani aiki ba, to wannan ba a kiran shi raja, ba a kiran shi kyakkyawan fata. Wannan kasala ce, wannan ajiz gajiyawa ce, kuma wannan yana nuna raunin hankalin mutum, mutumin da zai nemi ya ga musabbab ba tare da ya riki sabab ba, ba tare da ya riki sabab ba, kamar wanda yake son ya ga ya hayayyafa amma ba shi da mata, ba da aure, amma kuma yana fatan ya ga ya hayayyafa. Ko mutumin da yake cikin jin yunwa amma yana fatan ya ji ga koshi ba tare da ya nemi abinci ba, ko shi ba yana so ya ji shi dimdim amma kuma ba tare da ya sha komai ba. Ce to babu shakka wannan daga ka gan shi kaga cewa akwai mai taɓin hankali. Ko mutumin da zai zauna gida kawai yana jiran wai abin nan lokaci yayi kawai ya je yayi girbi, ba ya da gonar, bai yi shukar ba, bai yi komai ba, amma yana jiran lokacin girbi yayi ya je ya girbe amfanin gonarsa. Ce to kaga wannan ba shi da hankali. Allah ce ulaika yarjuna rahmatallah. Ce to wanda yayi wannan ayyukan, waɗannan da suka yi wannan ayyukan suna fatan samun rahmar Allah. A nan Ubangiji subhanahu wataala ce suna fatan samun rahmar Allah. Ubangiji ya kirawo abin da suke so su samu shine rahamar Allah kuma fata, wanda yake nuna cewa duk da sun yi wannan, wato ba su nuna cewa to yanzu sun yi abin da dole ma a biya su ba, sai suka zama cikin masu fata, masu sa ido, masu tsammani, masu jiran samun rahamar Allah. Wanda ya nuna cewa ba su nuna ayyukansu ne za su ba su ba, rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ita ce za ta lulluɓe su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah, qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Annabi ya ce babu wani wanda cikin ku aikin sa ne, tsagwaran aikin sa ne zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai ya ma aikin Allah? Ya ce hanni, sai dai idan Allah ya lulluɓe da rahamarsa. Saboda rahamar Allah suke fata. Allah subhanahu wataala ya nuna su da lafzul abin nan ismul ishara, ishara kuma lil ba'id, ulaika, ulaika wadancan, wadancan, wato dan a nuna maka uluwi sha'anihim wa uluwi himmatihim, cewa mutane ne masu girman sha'ani, masu girman lamari, lamarin su babba ne, ko mutane ne waɗanda suke sun kai matuƙa wajen ƙoƙari. Saka wannan ula'ika ta zo da ismul ishara ne, ta zo kuma jumla ce mubtada, da ta zo khabar ne kuma mubtada ce, khabar ne na inna, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu, ulaika khabar ne na inna, sannan kuma ulaika har ila yau mubtada ce, ulaika yarjuna rahmatallah shine khabar din ta nabi. To kaga jumla ɗaya ce amma kuma aka maida ita biyu dan a nuna ƙarfin maganar. Wanda yana nuna taukidi a harshen Larabci, yana nuna cewa maganar fa tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Waɗannan mutane su ne suke neman rahamar Allah. Raja shine mutum ya riƙa fatan samun wani alkhairi tare da jin wato zato mai ƙarfin cewa zai samu, shine ake cewa raja. Ka riƙa tawaqqu na husulil khairi ma'a ghalabati dhann. Kana fatan samun wani alkhairi amma ka fi ƙarfafa zaton zaka samu.
Wannan shi ake kira ar-raja. Allah subhanahu wataala baya saba alkawari, yayi alkawarin duk wanda ya kyautata to Ubangiji zai kyautata masa, zai masa kyakkyawan sakamako. To amma duk da haka alkhawatibu majhula, duk da haka ba a san da me za a cika ba, kuma ba a sani ba cewa aikin nan da aka yi, shi wannan imanin da wannan hijirar da wannan jihadin sun dace da muradin Allah a yadda aka yi su, a haka Allah yake son su. To kaga duk bawa ba shi da wani yaƙini akan wannan, saboda haka sai yake sanya abin a ƙarƙashin da'irar fata. Haka yana fata, yana sa tsammani ya samu rahamar Allah. Don haka ma dama mutum yana rayuwa bai mutu ba, to ba zai yanke maganar cewa ko ya yanke hukuncin cewa shi tabbas aljanna zai tafi ba. Duk irin yadda zai bauta wa Allah, duk irin yadda zai kai matuƙa wajen bautar Allah, matuƙar da ransa bai mutu ba, to ya daina jin cewa shi aljanna zai tafi, don bai san da me za a cika masa rayuwarsa ba. Kuma kar ya dogara da aikinsa, domin bai sani ba an karɓi aikin ko ba a karɓa ba. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Ya zama yana yin abin da yake yi, amma zuciyarsa tana kaɗawa, tana cike da tsoro, an karɓa ko ba a karɓa ba. Waɗannan wasu malamai suka ce gashi Allah ya ce sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi, amma aka ce ula'ika yarjuna, aka ce suna fata, suna sa rai, suna sa rai su samu rahamar Allah. Ce wataƙila abin da ya sa aka ce suna sa rai, su kansu a jin yadda suke ji kamar har yanzu ba su yi abin da ya kamata a ce sun yi ba, wato ba su yi abin sun ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata ba. Saboda haka imanin da hijirar da jihadin suna ga akwai kasawa a ciki, saboda haka sai suka bar abin a da'irar raja. Ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan fata suke yi su samu rahamar Allah. Wannan aya yabo ne ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibnu Jarir at-Tabari ya rawaito daga Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, yake cewa afna Allahu ala ashabi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ahsana ath-thana. Allah yayi kyakkyawan yabo ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Qatada ya ce haula'i khiyaru hadhihi al-umma, waɗannan su ne zababbun wannan al'umma. Thumma ja'alahumullahu ahla raja kama tasma'un. Qatada ya ce to amma kuma kaji fa Allah sa su yayi cikin masu fata da sa tsammani. Wa annahu marraja qalaba, duk wanda yake sa tsammani to zai ci gaba da nema. Wa man khafa, wanda duk yake jin tsoro, haraba, zai gudu. Tunda har Allah ya sa su cikin masu tsammani, to babu shakka za su ci gaba da nema. Kuma duk wanda ya ji tsoron abu to yakan guje masa. Shine abin da Qatada yake cewa wannan aya ta ƙunshi yabo ga sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan wasu daga cikin malamai suna cewa arraja din, wasu ce arraja ɗin nan ba a fi asli thawab ba, ba wai suna fatan asalin wato shi tushen sakamakon ba, a'a, ana magana ne akan kammiya. Shin abin da suke tsammanin za su samu, za su same shi duka, ko ko a'a za su samu ɗan kaɗan ne? Amma shi asalin abin nan ɗin wannan mutayakkan, domin Allah ya musu alkawari. Wannan magana ce da abin da ya kaito ta Ibnu Hayyan, Abu Hayyan a cikin tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit. To amma dai akwai rauni a cikin wannan magana. Ya fi dai a ce suna sa tsammani, domin wannan shine abin da ake buƙatar mumini da shi har kullum, ya zama na bainar raja'i wal khawf, yana sa tsammani, yana fata, kuma yana jin tsoro. Wannan aya tana ƙara tabbatar mana da cewa in kana so ka samu rahamar Allah, to ba zama za ka yi kawai ka ce kana son kawai rahamar Allah ta same ka ba, a'a, tashi ka yi aiki tukuru, sai da Allah ya faɗi ayyukansu, amanu wa hajaru, wallazina amanu wallazina hajaru wa jahadu, sannan ya ce ulaika yarjuna rahmatallah. Saboda haka ba zai yi kawai haka nan a bagwas kawai ka zauna ka ce kai ai rahamar Allah ta yalwaci komai, saboda haka ka shiga ciki. Tashi kai aiki sai ka samu rahamar Ubangiji subhanahu wataala.
Akwai abin da za mu ƙara kaɗan akan wannan aya insha Allah a sati mai zuwa. Abin da muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.